Kuɗi bala'i ne. Kai, Allah ka ba mu kuɗi. Ko ta ina ne ma.
Idan na tabbatar da wannan abin haka yake, ki tabbatar da cewa a yau za ki tattara kayanki ki bar gidana, zama gidan nan ya ƙare a wurinki. Kin ji abin da na faɗa miki?
Ba zai taɓa yiwuwa ba Samira. Lalle akwai dalilin da yasa hakan ta faru.
Idan Allah ya rufa maka asiri, ai babu wanda ya isa ya tona maka asiri.
Idan har Allah ya rufa mutum asiri ba wani abu ba ne, amma ni na san akwai dalili.
Wannan shine kawai. Idan haka ki daina mamaki. Ikon Allah ya fi gaban komai.
To silan nake so in ji.
Ai an yi min abin da zan damu ne, ba dole a ga damuwa ku a tare da ni ba.
Me aka yi miki? Dan Allah ki daina faɗar haka.
To wai me ba a yi min ba?
Suwaiba, ina son ki, ina ƙauna ki fiye da yanda kike tunani. Ba zan so wani abu ya taɓa mutuncin ki ba a rayuwa.
Alhaji, ni fa wannan daɗin bakin naka fa ba zai taɓa yin tasiri a kaina ba.
Oh, daɗin baki ma nake maki?
To me in ba daɗin baki ba?
Amma ban ji daɗin wannan magana ba Suwaiba.
Da gaske?
Da gaske mana. Ki yi sauri ki zo ki ga irin mutuwar da za ta yi.
Kin ganni nan ma shiryawa nake yi, ki bani minti 5 yanzu yanzu zaki gani.